Muna godiya ga al'ummar aljanu da suke zuwa sauraron karatun mun nan. Don haka al'ummar aljanu mun gode. Eh, da aljanu ake karatun ai, da su ake yi, ba iya mu ya mu bane. Don haka al'ummar aljanu al'ummar Annabi Muhammadu ne su ma. Muna addu'a gare ku, amma muna muku nasiha, masu bige mutane daga cikin ku ko wanda ake haɗa kai da su da bokaye suna zuwa suna cutar da wasu, ji tsoron Allah, sun ji wa'azi a Ramadan su daina. Wanda kuma dama mutanen kirki ne bayin Allah, to Allah ya ƙara tabbatar da mu da su akan hanyar daidai. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Kuma da kuke zuwa ku taru, Allah ya haɗa mu a can, kama jama'ana huna an ya jama'ana hunaka fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatunku na alheri. Daga ƙarshe, duk wanda zai mun wani abu a yanzu, bai wuce abu biyu nake bukata ya yawaita yi min shi ba, in ma zai mun wani abu bayan wannan, shine yi wa mahaifina addu'a Allah ya gafarta mishi. Wannan abin ina buƙatar sa ƙwarai da gaske, domin kullum idan na tuno da yana raye da zai fi ni farin cikin halin da yanzu nake ciki, saboda shi ya fara bani karatun Alkur'ani mai girma, shi ya fara ɗora min ɗan ba, shi ya fara koya min karatun Qur'ani. To don haka ina buƙatar a dinga sasha addu'a, Allah ya kai wannan lada har cikin kabarin shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Sannan na gaya muku mahaifiyata tana da rai kuma tana cikin matsala har yanzu. Aikin da aka yi mata kwanakin baya, a karfen da aka sa wajen yi mata ɗorin yana fitowa, don haka gurin yana ɗorar ruwa. So daga ƙarshe mun yi magana da likitan cewa bayan sallah za a je za a farke hannun, za a cire ƙarafun gaba ɗaya. So da Allah a taya mu addu'a, Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya a kuma gama shi lafiya. Ita kuma Allah ya ƙara mata imani da lafiya, Allah ya raba mu da ita lafiya, Allah kuma ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi. Waɗannan su ne.